Kuma ga mu da wato ainihin baƙi, ko da ke ba baƙi na ba, wato ainihin manyan malaman da suka samu halartowa a wannan tafsiri. Musamman na farko, muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da farin ciki da halartowa babban malaminmu, babanmu, sarkin malaman Sokoto, wato sarkin malaman daular Usmaniya, shine Malam Yahaya na Malam Ɓoye. Bayan haka kuma halifan Malam Ɓoye, kuma shugaba wato na ɓangaren Ƙadiriya wagga ta Mujaddidi Shehu Usman da Ɗan Fodiyo. Sarkin malaman daular Usmaniya ya samu halarto wannan tafsiri, ya kawo mana ziyara, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rayuwarsa albarka, ya gafarta man faɗi, Allah ta'ala shekariya kuma da ya kawo addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, da shi da ƙannensa gaba ɗaya da sauran ainihin watan zuriyar su baki ɗaya da al'ummar musulmi. Bayan sarkin malaman Sokoto, sarkin malaman daular Usmaniya ya zo, to kuma sai gaya mun samu shigowar ɗaya daga cikin manyan malamai masu wa'azi akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kare sahabbai, kuma wanda dama je na ce muku akwai tsammani ya shigo, wato ainihin waton takobi ka tsauga masu zagin sahabban Annabi sallallahu, kuma wanda ke bayyanar da abubuwan da Yahudawa annan suna tashi faɗi, wato ainihin domin cuta ma addinin musulunci. Matashin malami wanda an fa'idanta da shi kuma koyo kan kawo mana ziyara, wanda aka fi sani da Malam Bashar Ɗan Hili. Kuma ga ya Allah ta'ala ya kaddarci shi ma ya samu isowa wannan wuri. To da su da jama'a su gaba ɗaya muna farin ciki, kuma Allah ta'ala ya saka da maficin alkhairi. Kamar da aka sani, kullum a sarkin malamai idan ya zo yakan yi muna addu'a a wannan wuri mai albarka, shi ka rufe muna da addu'a. To kafin sarkin malamai ya rufe muna wannan wuri da addu'a, zan ba Malam Bashar Ɗan Fili, kamar da ya saba yi muna wani jawabi da la'alu'ansa, to za mu ba shi domin ya samu abin da ya ce wato ainihi a wannan wuri. Saboda haka sai a saurara domin mu ji irin tsarabar da malam ya taho mana da ita. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Manya-manyan malamai na da kuma ɗalibai 'yan uwana da sauran al'ummar musulmi waɗanda suka halarci wannan tafsirin mai albarka, ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka yana daga cikin ni'ima wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma al'ummar wannan jihar ta Sokoto tarin malamai masu albarka. A kowane zamani ka lalaba, za ka samu jihar Sokoto cike da manyan malamai masu karantar da gaskiya. Tun ko da aka kafa jihar Sokoto, mun san waɗanda suka kafa ta, kuma mun san matsayin da suka kai wajen malanta. Bayin Allah ne waɗanda suka kafa tarihi wanda duk duniya tana alfahari da wannan tarihin da suka kafa. Shine mujaddidi Shehu Usman bin Fodi, tare da ɗanɗan shi Muhammad Bello da kuma ƙanin shi Malam Abdullahi bin Fodi, shine Malam Abdullahi Gwandu. Ga kuma tarin ɗalibai wannan lokacin waɗanda suka taimaka musu wajen ganin cewa sun jaddada addini a cikin wannan yankin namu. To alhamdulillah, tun a wannan lokacin kowane zamani ka lalaba za ka tarar da jihar Sokoto cike da manya-manyan malamai har zuwa wannan lokacin da nake magana. Ga gidaje nan na malamai waɗanda suka yi shahara kuma suka bar tarihi wanda yake mai girma, kamar gidan babban malaminmu, ubanmu kuma kakanmu, Malam Boyi, ga gidan Malam Babi, ga gidan na Ta'ala, ga manya-manyan gidaje nan, gidan Shehu na Liman, ga gidaje nan birjik inda aka zube ilimi, da daga kuma babban gidan maganganar ilimi wanda ni kaina kakana ma ya yi karatu a gidan. Yanzu haka muna riƙe da Mukhtasarul Khalil wanda ya karanta a wannan gidan, yanzu kuma ina ganin sama ga shekaru 80 da suka wuce. Littafin ma kakkaɓa yake yi, gidan Waziri Junaidu. So akwai manya-manyan gidaje waɗanda ba wanda ya isa ya lissafa su. In ka shiga unguwar malamai za ka cimma gidaje ga sunan duk inda ka shiga. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sa'annan gidajen, kowane gida yana da magaji wanda ya fito. Gidajen suna da magada. A gidan Malam Ɓoye ba sai mun faɗi ba, ga sarkin malamai nan, sa'annan ga ƙanin shi Malam Bello na Malam Ɓoye. Gidan na Ta'ala Hausare kuma muna da jagoran sunna, takobi mai kaifi mai sare Shi'a, Malam Nura na Ta'ala Hausare. Sa'annan ga malamai nan daban-daban, kowane gida ka shiga. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah. Duk da mu da wasu ke ganin kamar ƙila shige ne muka yi harkan karatun, to muna da tarihi mai tsawo cikin harkar da ta shafi karatu na addini. Domin wanda yake kakani gare ni, asali ɗalibin Malam Abdullahi ne, Nan suke cikin jihar Sokoto. Muna nan muna rubuta tarihin, zai fito ba da jimawa ba. Ɗalibin Malam Abdullahi ne. Lokacin da Malam Abdullahi ya koma Gwandu, ya bi Malam Abdullahi cikin tawaga suka koma Gwandu. Yanzu haka 'yan uwanmu da suke Gwandu suna can, mun san su, sun san mu. Suka zauna tsawon lokaci Gwandu. Akwai tawaga daga cikinsu wadda suka ɗiba za su je aikin hajji, sun ta sama hanyar wuraren Maiduguri aka tare su, suka dawo Jos da zama. Yanzu haka suna nan. Akwai rubuce-rubuce da suka taimaka wa Malam Abdullahi ya yi wannan lokacin. Duka muna da tarihi. Sa'an nan daga baya, bayan ya haifi 'ya'ya, sai ba su tarihin cewa fa kada su manta da 'yan uwansu a nan Sokoto, su taso su dawo. Daga cikinsu aka samu mutum ɗaya ya dawo, ya nemi 'yan uwanshi kuma ya gansu, ya zauna a Dingyadi, ya ci gaba da karantarwa can, ya ci gaba da kuma harkokin shi na kasuwanci. Ya haifi ɗa, sai kawo shi nan Sokoto domin ya yi karatu addini ya kuma yi na boko. Ya yi boko kuma ya yi kuma na addinin, wanda na daga cikin ɗaliban da ya karantar gefen bokon ma akwai irin su Shehu Shagari, akwai irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, akwai irin su Gamji Ɗan Hassan, Sardauna Ahmadu, duka ɗaliban shi ne. Sannan ya yi karatu ga irin su Wazirin Sokoto, ya kuma yi karatu a wasu manya-manyan zauruka Sokoto. Ban so in shanye zaƙin labari yanzu. Ya zo sai al'amarin boko ya zamanto ya fi rinjaya gare shi. Ya koma suka yi su ne sanatocin farko a Najeriya. Sa'an ya koma nan jihar Sokoto, ya sa aka gina makarantun nan boko a ƙauyuka da dama. Sa'an nan asibitin, kamar asibitin specialist, ya sa aka gina ta, aka zo ba da headquarter ta jihar Sokoto kuma ya sa aka kawo ta cikin garin Sokoto, maimakon inda aka yi proposing cewa a kai ta Niger. Lokacin da Sarkin Musulmi Abubakar na uku suka yi tsaye, ya dage ya ba Sarkin Musulmi shawara, sarki kuma ya ɗauka, aka mayar da ita wannan headquarter ta dawo Sokoto. Yana zaune lokacin a Ƙofar Rini. Daga baya ya koma wajen layin 'yan sanda na Marina, wuraren Ƙofa Atiku, wanda nan yake zaune har Allah ya karɓi ran shi. Iyayenmu kuma suka taso. Ko da na taso, na cimma mahaifina rungume da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauransu, kuma duka ya yi karatunsu ga malamai. Babu sallar layya da ke yi face sai sun je sun gaida Malam Ɓoyi, kuma sun kai ragon nan na layya. Ba su manta da malaman da suka karantar da su ba. Sun yi karatu nan, ni kuma na yi karatu ga hannun shi. Don haka ni Malam Ɓoye kakana ne a karatu. Mahaifina ya yi karatu gare shi, ni kuma na yi karatun ga mahaifina. Wannan yasa da mun ji an ce ga abu ya shafi wannan gidan, to da gudu muke kai kanmu, saboda mun ga yadda iyayenmu ke yi. To ana haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe mu a wata makaranta ta wani bajimin malami, Malam Bello Ƙofar Atiku. Nan muka fara haɗuwa da babban jarumin malaman wannan lokacin na jihar Sokoto, Malam Nura na Ta'ala Hausare. Aka zo wajen karatu abin da ya shafi Shi'a. Muka zo da su Malam marigayi Umar Hamza ɗan Mai Shiya.
Dare da rana wa'azi ake yi, ana faɗakar da mutane aibin da ke cikin Shi'a da kuma wajabcin a dawo makarantar wannan wadda su Mujaddidi Ɗan Fodiyo suka bar mu a kanta, a dawo ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan da'awar ta samu karɓuwa ko'ina, kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaki wannan da'awar. Shugaban da'awar, Malam Umar Hamza Ɗan Maishiya, Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi da samun shahada ga hannun waɗannan mujirman mutanen. Suka aikata muna wannan aika-aika, mun ji ciwo ƙwarai. Amma in muka tuna da kuma aikin da ya aikata ne na ƙoƙarin raya sunna, Allah maɗaukakin sarki ya sake jaddada tarihin gidan nan nasu. To alhamdulillahi, sai mu ji cewa ba laifi, domin insha Allahu ta'ala Malam Hamza Ɗan Maishiya yana can cikin rahamar Allah. Su kuma wanda duk aka kashe shi bisa ga zagin sahabba Annabi, to ba mu da shakkar buɗe baki mu ce qatalahum finnari. Don haka su suka yi hasara. Da'awar har ta yi kamar ta sunkuya haka, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan tutar ta Ɗan Fodiyo ba za ta kai ƙasa ba. Kuma Allah ya tayar da ɗan malamai, jikan malamai, wanda ya gado ilimi, ɗan na gada ba ɗan na shiga ba. Malam Nura na Ta'ala Hausare ya caɓe wannan tutar, ya ci gaba da haskata gabas da yamma, kudu da arewa, birnin Sokoto, ko ina aka karɓa. Don haka mun karɓa mishi, ba sunna sai ba Shi'a sai sunna. Sokoto Shi'a ta kwashi kayanta, sunna kuma ta baje kolinta. Ya Allah, ka tabbatar muna da sunnar Annabi a cikin wannan jihar tamu. Ya Allah, ka kore muna Shi'a, ta yi nisa da mu, tsakaninmu da ita ya zan kamar bangon gabas da bangon yamma. To sai dai da yake akwai ƙarancin lokaci, amma wani hanzari ba gudu ba, wani hanzari ba gudu ba. Waɗannan malaman waɗanda suka sai da rayukansu, suka sayar da lokutansu da komai nasu wajen ganin cewa sun raya karantar wannan ta Mujaddidi Ɗan Fodiyo, dare da rana suna shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo wajen kiran mutane. To babu shakka suna da buƙatar goyon baya da kuma riƙawa ta al'umma. Wallahi aikin da suke yi aiki ne wanda da za a sa ka ka taka daga nan zuwa Kano ƙasa, wallahi baka ɗauki wahalar da suke ta cikin dare ɗaya ba. Su kwan karatu da bincike, su tashi karatu da karantarwa. Gobe a tashi a shiga unguwa kaza, jibi an kama wani yana can ga hannun hukuma, su ne za su ji. Gata sun ji an ce ga wata doka ta ana son a shigo da ita ta faɗa da addini, sun miƙe sun ɗauki takobinsu Assarimul Maslul, sun nufaci wannan gurin. Wani gurin in ka sa ƙafarka ciki, ganin ka kai kawo ba za ka fito ba. Allah ya gafarta ma Malam Umar Hamza Ɗan Maishiya. Allah ya karɓi shahadar shi. Wata rana za mu je State CID tare da shi. Yake ce mini, "To ka shiryo har ɗan abin wankin bakinka?" Ya ce, "Don ka san fa yana yiwa in mun shiga su riƙe mu, ba fita za mu yi ba. Kaga wancan zuwa da muka yi, kaga makircin da aka yi. To ko wannan zuwan ma kada ka yi tunanin mu fito." Ni ce mai aini ko ga hanya Ko gida ko daji ko ina aka gamu da ni, shirye nake. Ya ce, ka yi ban kwana da gida? Ni ce, a ni ban ban kwana da kowa, mu je kawai. Muka buga mota muka je State CID, muka kai kanmu, muka zauna, aka yi zantutukan da duk ake yi, aka kammala, muka dawo. Aka ce wani sati mu koma. Sati ya yi muka koma, 'yan Shi'a suka fito, muka tattauna, aka kai ruwa rana, aka gama, aka ce wani sati a dawo, muka dawo. Daga ƙarshe dai aka ga muke da gaskiya, aka ce a dawo wani sati, muka dawo. Mai saurare daga cikin jami'an 'yan sandan ya ɓoye, su kuma 'yan Shi'a suka gudu suka ƙi zuwa. Sati ya yi muka sake dawowa ba kowa, muka sake dawowa ba kowa, har muka bar zuwa. To haka al'amarin addini yake, akwai buƙatar ƙarfafawa. Waɗanda ake fafatawa da su mutane ne da magoya bayan su shirye suke da su ba su dukkanin kariya, shirye suke da su ba su dukkanin nau'i na taimako. Ni ko na san Sokoto jikokin Shehu ne, sun gadi wannan jihadin na Ɗan Fodiyo. Jihadin Ɗan Fodiyo kuma jihadi ne, duk mai karatun tarihi ya san jihadi ne wanda aka yi amfani da ilimi, aka yi amfani da duk abin da ɗan adam ke iya amfani da shi. Mutane ne da suka yi aiki kamar aljanu, mutane ne da suka yi aiki kamar aljanu, ga su ƙalilan tashin fara, amma kuma duk inda aka zo suke samun nasara, duk inda aka zo suke samun nasara, har aka kafa kalmar Allah, aka kafa tutar musulunci. To kowa da nashi role. Ba za ku zura ido kuna kallon waɗannan malaman ba, ba tare da ƙarfafawa da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa ba. Ku yi tsaye, ku yi tsaronsu, ku yi gadi, ku yi fako, kuma duk abin da ya shafe su ku fito domin maƙiya su ga cewa lallai akwai jama'a. Akwai jama'a tana nan dubu kan dubu, kuma sunnar Annabi no going back. Ina roƙo Allah ya gafarta ma manyan malumanmu, gidajen nan nasu ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara haskaka waɗannan gidajen, domin su ne fitillu waɗanda suka yada birnin Sokoto. Alhamdulillahi, na ce muku kowane gida yana da magaji. To Allah ya ƙara ƙarfafa waɗannan magadan, Allah ya ƙara ƙarfafa waɗannan gidajen, har a wayi gari ya kasance waɗannan gidajen sun fi kowane gida ƙarfi a jihar Sokoto. Kuma waɗannan malaman da ke tasowa su yi ta tasowa su game jihar Sokoto ko'ina, ilimin nan da Shehu ya karantar ya game ko'ina a jihar Sokoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akila to, Malam yana magana.